Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Tsokacinmu yau a farko fi ashar Dhulhijja, wasu aikace-aikace na alkhairi a goman ƙarshe. Ba zai yiwu a ce ko da mu ba za mu iya yi ba, mu ce wasu ma kar su yi, ko mu yi banza da abin ɗin wani in an tuna masa tunatarwa zai masa amfani. Ballantana fata mu ma Allah ya ba mu iko mu bincina 100% a makin sai wani da wani. Amma dai a ce ka yi musharaka a jarrabawar kai ma ka tsallake wasu dai ba haka aka so ba, a san dai mutum lallai goman ƙarshe na dosowa. Yau za ka ga wa'incan watanninsu a ƙididdige suke. Sha kaza akwai buki, ɗaya ga kaza akwai kaza, wane ne kaza akwai kaza, wane ne kaza akwai kaza. Mu kuwa watannin mu sululululu ka Allah shai. Mai ibadan ma so eh kamar ya dawo da ibadan cikin wa'incan watanni. Akwai ma wanda suka mayar da su. Tunda za ka jana ce bana alazai za su fara tashi a watan kaza, da wuya a kira na musulunci. Yau bana kila ana zaton Arfa zai kama kaza a watan kaza. Kamar ba mu da wata, wani wata ba. To abubuwan sun yi girma. Kila yau mai tunawa akwai wasu goma masu albarka na wune ne, akwai wasu goma masu albarka na darere. To kila sai wane da wane. Dama dama kila ana tuna Zulhajji saboda kawo raguna da ake kawowa. Kasuwa ta buɗe, za a yi odan raƙuma, raƙuma suke raguna, da raƙuman ma a ciki. Raguna za a samu kuɗi, za a samu riba, kasuwa za ta ɗaga yanzu kasuwa na ta cikin hada-hada, abun cefane mai yake da suna kayan miya da kayan waye bana zai zama kaza, zai zama kaza, wannan shine zuciyarsu. Amma ba mai tunanin ƙilla masu tunanin za a yi kabarbari na wannan wata Zulhajji sun fi kabarbarin wancan wata na baya a yawa da daraja, saboda daidai darajar zamani darajar ibadar zamani, daidai darajar wuri daidai darajar ibadar wurin, daidai darajar ibadar wurin. To haka zunubin ma haka ne, daidai girman zunubin mutum daidai girman zunubin lokuta, girman lokacin da rashin girmansa. Haka nan girman gari ko wuri da irin girman na ƙasan garin ɗin. Dole akwai bambanci a ce yau mutum ya shiga goman Zulhajji. Zai yi bai ba san goman Zulhajji ba, sai dai yana tuna kila ragon da zai yanka, shi ma ba don neman yadda Allah ba, yawa kada a kunyata. Kana da ‘ya'ya ba kai layyan nan ba, ‘ya'yanka su dinga kwalama, kuma kamanka a ce ba kai layya ba, ba shi ne ba neman Allah yarda ba, yarda da wannan ainihin ibadan ba. Dole abubuwanmu na musulunci mu in lokaci ya zo mu canza. Irin wannan lokaci ma bai kamata ana yi faɗakarwa a kai ba don ya zama jiki. Ya kamata ya zama jiki. Lokaci kaza akwai kabar, lokaci kaza akwai kaza, idi kaza muna da kaza, muna da kaza. Wancan Ramadana muna da 10 na dare na mai Ramadana. A wannan sallah shi ko muna da goman farko na Zulhajji. Ibadodin da ake illa iyakaci dai ba a kafa tarawihi ba. In muka je za mu zo mu dinga tarawihi, wannan mun yi kayanmu a gida. Don za mu kafa wata bidi'a. Za ta karɓu don karɓuwa, amma kuma bidi'a ce. Duk abun da annabi bai yi shi a tare ba a wannan, to mu ma mu kiyaye shi, mu yi shi yadda annabi ya shi ne mafi alheri. Amma dai na filfilun da za a yi a watan to sun fi sauran watanni. To dai ga maganan a taƙaice, godiya ta tabbata ga Allah. Allah ta'ala ya kwararo wa bayinsa A lokuta ainihin a lokutan alheri. Mawasim lokuta babbar me yake da suna azumi, watan Zulhajji, watan kaza, gari Makka, Madina, Allah ya kwararo alheri a wa'annan lokutan. Ma yarfa'u lahum bihi daraja, abinda zai ƙara masa girma. Kaman a ce ne kana nan kana aiki aka ce ku tafi ku yi jarrabawa za a ba da ƙari. Kowa yi fafatuka iya ƙarfinsa, tare da cewar na Ramadana da na wannan shi tabbas ne. In dai har mutum ya yi abu na duk da dai ana duba tsarkin aikin, za a duba niyyar mutum. Amma wacce jarrabawa ta ƙarin girma in ka je ka yi ba dole ka samu ba. Wani ma daga wannan jarrabawar an masa alaman da za a koro shi ƙasa, a zabgo shi ƙasa kawai ya ma yi ritaya ya fi masa. In ba haka ba ya zauna nan jami la ya taqaddamu wa la ya ta'akhkhar, muƙaminsa ya ƙure ya jammade bai girma. To amma mu yaushe ne lokacin da Allah yake ƙara mana girma, yaushe ake zuwa neman ƙarin girma? To za mu ce Zulhajji na ciki. Kuma tsakaninmu da shi yau kila ko bakwai ko shida ko da Allah bakwai ko shida. To ai kaga mu yi tanadi, nazari za ka yi ko da ba nazari za ka yi ba, za ka rage ayyuka kaza, ka rage ayyuka kaza, ka rage ayyuka kaza, domin za ka ƙara wasu ibadodi. Ko da ba ƙara su za a yi ba, za a faɗaɗa su. Kuma za ka faɗakar da ‘yan uwa kamar yadda magana za ta zo. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah, kuma Allah shi kaɗai ke ba shi da abokin tarayya a gare shi. Ni'imomin Allah ba su ƙididdiguwa, ba a iya kiyaye su. Wa man ta'ammala fi shari'atil Islam, wanda ya tsaya ya tadabburi ya nazarin shari'ar musulunci, wajada biha samaha, zai samu sauƙi sama da dukkan addinai. Wannada wal fadl al azima liman anaba wahtada, kuma da ci gaba da daraja mai girma ga wanda duk ya karyo ya nemi shiriyuwa da shiriyuwar musulunci. Shari'ar musulunci habaye ayyuka ne masu kankare zunubai da sako. Mahiya in ka aikata kaza ana share ma kaza, ana ɗaga ka da daraja kaza. Wa mawasibun litta'ati, akwai lokuta na da'a na biyayya, kamar yadda ɗan kasuwa ya haddace lokaci kaza ana samu, lokaci kaza ana ƙasa, lokaci kaza ana kaza. Yartafi'u biha al-'abdu darajat, zikrun wa shukrun, ambaton Allah, godiya ga Allah, salloli azunzuma na nafila, sunnoni da nafilfil, sadakoki, ga sadar da zumunci. Akwai wanda in ka bashi sadaka kai, akwai wanda in ka bashi sadaka ce sadar da zumunci ne. Ga layyoyi na biyo baya, tun da sunansu ne kawai sai a ba su haka, ba sai an ce ainihin lokacin za a zo da nama a rabawa waɗanda ko ganin nama sai dai a hoto. Yau gashi naman ne a gabansu ana ta raba musu, kusan gida-gida ma ake biyo na wajen ɗin. Na tabbatar Annabi Muhammadu jakadan Allah ne, kuma ya ja hankalin al'ummansa mazansu da mata ilal musara'ati fil khairati, ayi rigirgi. Ga munan ga ashar Zulhajji a gabanmu. Wa khassa rabbuhu bil fadli ayyaman ma'dudat. Ubangiji sa tabaraka wa ta'ala ya keɓe wasu kwanuka da daraja, an fifita su da wasu da martabobi da wasu darajoji. Wal muwaffaqu, wanda Allah ya datar da shi, maniktanabal mawasima, wanda ya amfani da wa'annan lokutan, wa sabaqal khairat. Allah ka daɗa tsira da aminci wa manzon Allah.
Sauran annabawa da manzanni, Allah ka daɗa yardanka wa sahabbai gaba ɗaya wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Bayan haka jama'a, wa fadluhu wa rahmatuhu, falala Allah da jin ƙayin Allah, tashmilul hujjaja wa gairahu, ta haɗa alhazai can da suke ƙasa mai tsarki da munan na gidan da Allah bai ƙaddaro mana zuwa ba. Bushurakum ummatul Islam ma'ashar muslimin bi ayyamin awshakat an taqummakum bi fadliha. Kiris kwanukan su shigo su lulluɓe ku da darajojinsu, don dai muna ga rana ita a yanzu muna cikin su ko muna cikin su. Wa hani'an madalla, muna murna, muna taya murna liman qaddara fadla zaman, da wanda ya girmama falalan wannan zamanin, fastathmarahu bitta'ati, ya haɓaka zamanin da bauta, wa taqarraba ila maulahu, ya nemi kusanta zuwa ga mai gidansa, bil ibadati khalisa, yani Allah. Asharu dhil hijja ayyamun faddala Allah, kwanuka ne, wune ne wanda Allah ya darajanta su ala siwa ala ma siwa. Wa aqsama biha, ya rantse da kwanukan ko yan wunainin, ta'ziman li sha'niha. Faqala jalla sha'nuhu: wal fajr wa layalin ashr, zuwa ƙarshe. Ɗan Abbas da ɗan Zubair, Mujahid da sauran magabata da wanda suka biyo baya sun tafi akan innaha asharu dhilhijja, su ne layalin ashar ko walayali wune ne. Qala Ibn Kathir, kuma shi mala Ibn Kathir dan mai malamin tafsiri ne, bayan ya bi maganganun nan na magabata da ayoyin da yake cewa huwa sahih, maganan nan ta su dan Abbas shine ingantacce. Layalin ashar su ne kwanuka 10 farko na Zulhijja. Wa nasabahu Shaukani, malami ne daga malaman tafsiri ko mujtahidi, ya jingina maganan ila jumhuril mufassirin, malaman tafsiri kusan mafi yawansu kai haka suka tafi akai. Wa bayyana al-Mustafa sallallahu alaihi wa sallama fadlu amali salihati, darajan aikata ayyuka na gari, fiha, a wa'annan wunainai. فقال في الحديث الذي أخرجه البخاري وغيره: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله، babu wasu kwanuka da aiki nagari ya fi soyuwa ga Allah minhu ilin wannan goma, fi hadhihi al-ayyam al-ashr. Na kusa da annabi, tunda an ce annabi ya ce akwai al'umman da ke kewaye da shi a wurin, suke cewa: walal jihadu fi sabilillah, jakadan Allah, har jihadin daga kalmar Allah? Qala: walal jihadu fi sabilillah illa rajulun, sai dai mujahidin da ainihin ya fita da rayuwarsa da dukiyarsa, babu abun da ya dawo da shi. Qala Ibnu Hajar rahimahullah: والذي ينظر أن السبب في امتياز عشر ذي الحجة، mutumin da ke bincike akan me yasa aka fifita asar ashar dhil hijja, abun da yasa aka fifita ashar dhil hijja, limakan ijtima'i ummahatil ibadati fihi, saboda tattaruwan tushen ibadodi a cikinsa. Kaga ana shagala kenan. Akwai wasu ibadodi da ake a Zulhajji ba a yin su a sauran watanni 11. A nan ne suka haɗu. Wahiya as-salatu was-siyam was-sadaqa wal-hajj.
Sallah na nan a kowanne wata, azumi na nan a kowanne wata, sadaka na nan a kowanne wata, amma ban da hajji. Hajji ko kana son yi ba dama ka yi sai ka jira Zulhajji ta zo. Ashe kenan akwai wani abu, in aka fara faɗo falalan hajji akwai kaza a lokacin, Allah kan yi kaza, Allah kan yi kaza, Allah kan yi kaza, akwai bambancin taron, akwai bambancin kaza. Kai, kwanukan sun cancanci nunkin wannan. Wasadaqatu wasiyam wal Hajj la yata'atta dhalika fi ghairihi. Abun bai iya taruwa a wasunsu. Bayan Allah a gurguje. Wa min at-ta'ati al-mashru'a, daga ayyuka na ɗa'a wanda aka shirya wa wannan lokaci na 10 Zulhajji fi hadhihi al-ashr al-iktaru min adh-dhikr. Kawai ka yawaita la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ana cewa annabi ya ce fiyayyen abun da annabawa suka faɗi gaba ɗaya a ranar Arfa, fiyayyen abun da na faɗi shi annabin kenan, wannan zikirin bai da adadi, ka yi iya ƙarfinka. To tun da ku shi ne fiyayyen abun da iya a ranar Arfa, to ai wannan du'a'u ibada ne. Du'a'u ibada a wurin mai tarbiya, masanin abun da ake ce masa tarbiya, ya san ya fi du'a'u su'al. Kowanne su da lada, amma wannan baka roƙa ba, girmama shi kawai kake, girmama shi kawai kake, girman da gaske kana ta tara shi a kansa. Har ya dama ina ganin ka lokaci yayi ya ga yanzu ka cancanci wani abu sai a ɗauka a baka, tunda bukatunka ya san su. Ko baka ce Allah ya tsana ke ciwo ya bai warke ba, kafin ka faɗi yana sane da yatsa ke damunka. Duk a fitinan duniyan nan da ta damu kowa, kai yatsan ka ke damunka. Wannan na fama da kai, wancan na fama da ciki, wannan na fama da waye, wannan na fama da talauci, wannan na fama da makiya, kai ko yatsan nan naka ya dame ka, da zai warke kana ga komai ya ƙare. To yana sani ko baka ce komai ba, kana la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Imma warewa kai kana subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Shi ne farkon goman gaba ɗaya aka ce na Dhulhajji. Tun farkon watan zai ma zo abin ba za a ware ba sai rana kaza ba. Wannan goman yadda ka san goman Ramadana. Goman Ramadana ba kai shi dare ne. Daga lokacin na hakakan ga bayin Allah da suka san darajan goma daga yanzu suna shirye-shiryen shiga itikafi. Ka ɗauki wannan abun ka makale, ka ɗauki wancan ka aji, ka ɗauko wannan mai kana saitawa ta inda kada watan ya shigo da wata fitina, sai dai ta kaddara. To ta kaddara ba yadda za ka guje mata. Lokacin na iya yi Ramadanan ta zo a waye gari ba ka da abin da za ka ci. To da ka tafi itikafi da bara, ka tafi neman abin da za ka ci ya fi. To haka.
Ka san ma wa'innan
Eh?
kwanaki masu zuwa yadda ake ma goman ƙarshe tanadi wasu ayyuka ka rage, ka keɓe wannan kwanakin don ka rinƙa ibada.
Eh. Don mutum ya damƙi abin da zai damƙa.
Shi ma wannan goma mai zuwa zai iya taƙaita wasu komai nashi ya keɓe kan shi zai ibada.
Zai iya, zai iya in dai har takaitawan ta ba shi dama. Eh, ta ba shi dama don kada a waye gari a bar farilla saboda sunna. Amma mutum na iya yi dukkan wani mai haƙƙi a kanka ka ba shi kayan shi. To amma yanzu kai kana son waɗannan kwanukan 10 ka bar su saboda Allah ya karɓe ka. Wannan goman za ka yi abubuwan kana son target ɗinka Allah yadda da kai. Saboda haka nan za ka ƙara ƙarin ibada. Banda wanda kake ba farilla ba na nafilfilu na menene na meye, duk wannan watan ka ɗauka haka. Domin lokaci ne da Allah ke kallon mutane. Ko yaushe yana kallon mutane amma kallo na ma'ana. A wannan wata aka fi mutum na iya keɓewa. Illa jam'i ne ba a yi.
Daga cikin kawo wannan aiki da aka faɗa wannan ashara ana cikin Ramadan ana samun ƙoƙarin
Ana cikin Ramadan.
ana samun
Eh, ana shi ne shi sa ai nake ta maimaita tun farko, kada wasu su kirkiri tarawihi. Idan za ka yi tarawihin ka kai ana fila. Kila a tarawihi buri mai tarawihi ya sauka. Kana iya saukuna a wannan Ramadana tunda ba a ƙara samun kwanukan. Tilawa a cikinsu tilawa ce ta munasaba, dole kana iya lugudanta a wannan watan.
Dama abin da nake so kamar kaifiya da yi mana abin da ya ya mutum zai yi kamar a ce na ka yadda ake a
Ana iya yi, ana iya yi. Rakawoyi fa kai mutane ne suke wahalar da kansu akan rakawoyi. Cewar annabi ya yi kaza, Umaru ya yi kaza, ba su da iyaka. Salatul laili masana masana, salatul laili wan nahari masana masana. Wa zai iyakanta? Dan Umar ne kai raka 300. Ko burkono aka sa maka ido zaka ce dan Umar dan bidiya ne. In ka ce dan Umar dan bidiya ne sai mu tausaya maka. Sai dai a dinga maka jeji. Ka samu matsalan ƙwaƙwalwa. To haka. Ai kawai ka yi ibadodin ka mu. Eh? Itikafi. Eh, ana itikafi shi da wancan ya ce jiwaru. Itikafi ya tsaya a Ramadana, amma ana yin itikafi a sauran kwanuka. Sai dai mun shiga fitina yanzu. Wata fitina barinsa ya fi yinsa. Tunda masallacin da zai iya ajiye ka yanzu ka zauna kai kwana 10 a cikin masallacin, ba kowanne masallaci zai iya ba saboda babu kayan aiki. Kayan aiki wanda zai muku gadin masallacin. Mutane ka nemo su ka ce duk gaba ɗaya kuma zo goman ƙarshe mu yi su irin na Ramadana, kaga za mu ƙirƙiro da bidiya. Don haka yadda aka batta a sake, to a batta haka mai hankali yi wa kansa. Don kada falalar ta zo kuma a waye gari wajen falalar nan mu yi bidiya. Ba za mu yi abu mu haka. Saboda yanzu masallatai ba a sake, rikici kan rikici. In an samu na kirki ɗaya to an samu mugu kaza. Kamar misali sai maka itikafin ne. In banda ba don an ba komai ba mun dawo kan shi. A cikin itikafin nan inda ka samu mutum 50 na itikafi to 20 barayi ne. To ya za a bar itikafi saboda barayin nan? Sai dai ce to kowa ya riƙe jakarsa da kyau, kowa ya riƙe kaza, kowa ne ci gaba da kaza, da sauran dai yan fitintinun da bai kamata mu faɗe su ba. Ma'arufai ne gare mu a wannan zamanin. Shikenan akwai dai ambaton Allah. Idan mutum zuciyarsa ta nuna, ibada ta nuna gare shi, to yana ambaton Allah daɗi yake ji. Yace la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. In kana wani ya same ka, me ya faru? Me ya faru? Shi na ji kayi salati. To ai salati shi ne abun yi. Na ɗauko abin nan kaga subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Shine hadisin da Buhari ya kare, kalimatani khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan. To ai kaga mutum subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim subhanallahi wa bihamdihi, ba sai ka yadda za ka jikata ka yi gumi ka shirbin wannan ko daɗi ba zai yi ba. Kana gamawa za ka nemi wuri ne ka huta. Wannan bai jiga ta ka ba, bai ma kaza, shine irin sa ne shiga zuci, ba ka iya ma bari sa ko wuya ka gani shi za ka dinga yi. Ko mutuwa ta iso ciwo yi ma zafi, sai dai in ka juya ciwo ya shi da ke ka ce la ilaha illallah subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ka sake juyawa haka, ka sake juya ka, ya zama jiki a gare ka. Yawan yi shi kan mayar da shi mutum ya zama ɗanye a cikin jikinsa, musamman in yana bin sunayen Allah da siffofin Allah ya dinga jin daɗin abu. Hatta kai martaban ina jin daɗinsa sama da yadda ake jin daɗin ruwa mai sanyi a yau. To haka, in kai nafilan ka gama ka ji ta ta ma wani daɗi, to yau da gobe ne. Har wani ana tambaya ainihin da ya zo mutu ake cewa in dai ya Allah, in dai akwai wanda ka sauƙaƙa masa, ka yarda masa yi nafila a lahira, Allah ne ka sauƙaƙa min in yi nafila saboda ina jin daɗinta. Ai ka san mu yanzu iya muke da ƙarfi. Sai ka danne ranka, ka danne ta ma wani lokaci ta sutale ta ƙi.
Ta ƙarƙaro maka kai ba bacci kake, kana zaune kana kallo lokacin zai ƙare, kana kallo. Jikin ya ƙi barin ka ka tashi, ba jiki ne ba rai ce. Al'amara ta biso ka dan huta a yanzu lokacin zai ko an kira ma ko sallah, kila fa ana da kiran sallah. Shekaran jiya ka tashi ƙarfe 1, ashe da sauran lokaci, to yau ma kila haka, ƙarshe ya kama ta da kai. To haka wannan zikiri, don har yanzu mutanen ana magana zikiri, ana fa jin zikiri ne kawai. Ba ku ganin yan uwa sallah ne wa za a yi mutum kasa zikiri? Sallah fa aka yi fa, ga zikirin faɗaɗɗe da hadisai da meye ko me kake nema ga suna. Amma a ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, assalamu alaikum wa rahmatullah, ka zauna kai subhanallahi irin wanda ake so, alhamdulillahi wanda ake so, Allahu akbar din irin wanda ake so. Ƙarshe sai dai ka koro su ratatata in ma ka zauna. Bawan Allah ne mai zama yi su. Sallah ake fa, an yi sallah a juma'a. Mu da ba mu saba ganin janaza ba. Yanzu ne muka fasa ganin da muke yin sallah a juma'a, kaga an ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, yan uwa ga wata mata ya'yanta ko jatuma sun zaɓi ta zo ta yi ban kwana da kowa nan masallacin, ku roƙa mata Allah ta ji daɗin tafiya lahira. Wani sai sa kansa ya wuce, ya sa takalmansa ya wuce. In za ka da wani zai ina shigowa shi bai samu sallah ba, yana sai wannan sallah za ka yana ta sake-sake a bakinsa. Me yake faɗi, me yake faɗi, me idame shi, da za ka bibiya sai ka ba inda zai je, babu wani abu na kirki da ke gaban shi. Babu. To wanda bai tsaya yi wannan ba, yaushe zai zauna tsakaninsa da Ubangiji yi wannan tasbihin mai kyau? Har ya tuno ina da buƙata ga Allah, ba mai biya masa ita sai Allah. Ya gaya masa ga abin da ke nan ne ɗakin Allah, don haka nan kuma nan ya kashe kuɗinsa, nan ya yi aiki, nan ya ba da dukiyarsa, nan ya yi kaza ɗansa. Ka tsaya ka gaya wa Allah wannan ɗakin da kuka gina. A'a, ya kwammace fita ce jama'a kusa ne du'ai na cikin matsala. Ko ka ce a saka du'ai, matsalar ka shiga da matsala, babu matsala cikin matsaloli muke a duniyar nan gaba ɗaya. Ko kana ci da sha kana da aljanna? Ba aljanna, ba ka san kana da ci da sha, shin ayyukan ka an karɓa ko ba karɓa ba, ba ka sani ba. To in dai ba dole ce ta kama maka ba za ka shiga ba, za ka fita masallaci ne dole kawai. Dole ce za ka sa ka fita, kana waige kana ai shi ma wannan ɗin da na fita ibada na tafi. Idza qudiyatis salatu fantashiru. Kana kafa hujja da ina sannan za ka samu dama daman tafiya. Da so samu ne juma'a ba sai an yi sallar magariba da ka bar masallacin. To sai dai niyya tahlil ta at-takbir wa tahmid. Ai ko yara kana ta koyi kabbara, koyi tahlili, koyi ko kallon ka ba sai. Mene su ma sun sani, sun san, amma ba su san ana yi ba, ba su san daɗin sa ba, ba su ga manya na yi ba, ba su ga malaman su na yi ba, ba su ga iyayen su na yi ba. Ya za a yi su yi? Ya za a yi su yi? Ko zaman da muka tursasa musu su tawo masallaci, muka gayyato su ta ko ina, aka banko su daga makaranta, aka tutturo su daga wuri kaza, dan sun shigo masallacin wasa kawai suka iya. Amma su zo a nitse da kanka an ka kalle suka ce kai, in Allah ya yarda zan dawo anguwan nan ko ba don komai dan ƴaƴana ma su dinga yin irin wannan abu, ni wannan abun na san shi. To haka muna da ayyuka dai da yawa. Wa fi hadha yaqulu sallallahu alaihi wa sallam ma min ayyamin a'azamu inda Allah, ba wasu kwanuka da suka fi girma a wurin Allah, wala ahabbu ilaihi al'amalu fihinna, aiki a cikinsu, min hadhihi al-ayyam al-ashr, irin wa'annan kwanuka guda 10. Ba ma ciki fa yanzu suna zuwa. Ai kaga wannan ko ba komai a wannan zai tunatar kai kai. In ma da nishaɗi bai zo ma ba, ka tuna sai kai, ni kuwa me ya kamata ne in yi? Ina da iyaye, ina da ƴan uwa, ina da abokan arziki, ina da ni ko me zan masa su ji daɗi don Allah ya bani aljanna. In daɗaɗa musu bayin Allah, ko kuma ga ayyukan Allah barkatai, me zan iya ɗiba in tofa in zuba a ciki? Allah ya ji daɗin wannan ainihin ya ga iya ga abin da na aikata daga wurinsa ya bani wani abu da zan samu in kusanta ga Allah, irin kusancin da zan samu in na shiga wurinsa ba zan dawo ba.
In na riga na shiga ciki to ba zan dawo ba. Magana ce mai faɗi wannan. Yace ayyabil ashr ko? Yace fa akthiru fihinna min at-tahlil. Ku yawaita la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kaga an ba sa ba sai ya baka iya la ilaha illallah a gutsure. An kuncure shi. Sannan in ba sa'a ba, in aka sa shi a jama'a nan ne zai yi daɗi. In ba haka ba sai an mayar da shi wani nau'in siga sigan waƙa. To kuma abu ya bashi ai ba ni zuwa. Kuma ya zuwa. Fihinna min at-tahlil wat takbir wat tahmid. Qala al-ulama rahimahumullah wat takbiru fil adha mutlaqun wa muqayyad. Shi wannan takabbar bari da ake a wannan sallan da ake na layya akwai mutlaqi, akwai muqayyadi, akwai wanda bai da iyaka. Sai dai ka dinga yi kawai. Misalin kaga kana malamin makaranta, kana shiga cikin aji, kana dafa aji, assalamu alaikum wa rahmatullahi, ɗaliban kana ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Ɗalibanka za su ruɗe, kuma ku yi. Kai suka yi shiru suna kallon ce to kuma ku yi. Su yi ku ƙara, ku sake ƙarawa. A wa'annan kwanuka abin da ake so mu dinga yawan yi kenan, ko da ba ka da hissa ka shi ko don wa'annan kabbar. Kamar yadda hadisi na zuwa, sahabban manzo Allah suka je kasuwa su yi wa'annan kabarbari. Kasuwa a lokacin manya ne, a su ne manya. Ga masallacin Madina ga kasuwa nan. Yakan gangara shi ga kasuwa da ya ce a ga sahabi wani can in ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi, duk kasuwa za ta ɗauka. To yanzu baka da wannan darajar. Eh, baka da wannan darajar, ba mai wannan darajar. To sai dai amma ɗalibanka kana da wannan darajar. Za ka yi kabbara, mai zagin kana zagi ba komai, kama ya fi zagi. Allah ya ganar da shi bai sani ba ne ba. Mai jin daɗi ya ji daɗi, a baka zagi ice ga waliyin Allah, mai menene mai menene duk a bari a tafiya tsakiya. Shugaban aiki, kana director aure, kana shigowa inda suke, ballantana ce kamfanin ka ne. Kana shigowa ce ga Alhaji nan, ga Alhaji nan kal'ada. Kana shigowa kana bullowa daga mota an kewaye barka da zuwa, ana son za ka yasa kafin nan assalamu alaikum din za a yi shi wa alaikum assalam, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Kaga daraktoci, manajoji, wane ne duka za a yi Allahu akbar, ka ba da sara. Duk ofis ɗin da suka shiga kafin komai za su yi a wannan abun. In kewayawa suke, duk inda suka kewaye suna ana, kaga duka lada zai tafi gare ka kai mai kamfani. Tunda kiranka ya fi sauran kira tasiri, ko ba komai saboda ɗan kwandala sisi da yake shiga ciki, ko ba kyauta kake ba su ba, ka san za ka samu soyuwa. In aka gano maka ma kana zuwa kila za a dinga Allahu akbar, Allahu akbar, sai kuma ka kau da kai. Kila wani aima da isgilanci, kila wani aima kaza, kakkace za ka yi faɗa, ba wurin faɗa ba ne ba. Mutanen nan naka ba su sani ba. Eh, ana ganin ka kila ka ai mai kuɗi ma mai ilimi ne kawai, ko yana da ilimi ko bai da ilimi, duk abun da ya zo da shi ilimi ne. To amma Allah ya sa ka zo da daidai. Kana shiga kasuwa ka je shi shagonka, kila shagonka babba ne, akwai ma'aikata da dama, ga Alhaji nan, ga Alhaji nan, kowa na zuwa ainihin abun nan, duk inda ka ana yau na ji ana wasu kabarbari da Alhaji shi. Allahu akbar, Allahu akbar, za su saurare ka, su ma za su maimaita. Tun wani na yi kila baka san san da yake maka ba, sai ya ɗauki abun ya kai wani wuri. Ko ya ɗauki abun ya kai wani wuri, kaga kenan shi kenan in wacce hanya ta toshe ga wannan. Da yanzu ka shiga kasuwa kace za ka yi Allahu akbar, Allahu akbar, wanda ya ce za a fara sai masu tsananin addinin nan ne. Masu tsananin addinin nan ne.
Maƙiyinka ki fashe da dariya, wancan yi kaza, ba zai cutar da kai ba, amma zai janyo ma ƙarin baƙin jini ta inda da in za ka yi wa'azi za su ji ka ce mutumin da har ya je kasuwa yana kawar bari. Kana da ayan, kana da hadisan ka, amma ba za a bi ka ba. Amma sun aka canza sai ka canza. Duniyar in ta sake, shaiɗan ya sako ya toshe ta nan, sai ka nemo hanyar da tafi waccan. Domin menene? Duk wanda yake haka nan, ƙarshen ta wani ma manajan sai ka ya ɗauka, ƙarshen ta wani ma kaza ɗin sai ya ɗauka. Muskilan in abin ya taso daga ƙasa, in ya taso daga ƙasa sai ka dinga daidai yadda za ka jera wa kanka, domin kada ka jawa kanka abubuwa, kada ka janyo a zagi Allah, kada ka janyo ta dalilin wannan a ɓata ainihin abun nan tafiyar ma gaba ɗaya. A tafi sannu sannu, babu wanda zai bauɗe dama sai bauɗaɗɗe. Mara rabo ba yadda za ka yi da shi. Sau da kanan wannan malamai suka ce mutlaq irinsa kenan wa muqayyad, da wanda ke iyakantacce ga kwana 4 ne ko sallah dai 10 ɗin nan. Kwana uku kenan. Wa muqayyad fal muqayyadu uqaybu salawati, wanda ake bayan salloli kafin tasbihi. Wal mutlaqu fi kulli, ana yasa ko ina fil aswaqi wa fi kulli zamanin, na faɗe shi ko. Wa qad akhraj al Bayhaqi fi sahihihi mu'allaqan majzuman hadisi bihi anna Ibn Umar wa Aba Hurairah radiyallahu anhuma kana yakhrujani ila suq. Na ga masu ko su manya-manya ne, an san girman su a lokaci. Ko yanzu akwai kabilar da malamin su zai shiga kasuwa ya kabbara duk za ta rufe, amma ba Bahaushe ba, saboda an riga ta ko'ina an ci diddigin Bahaushe, an kaskanta shi, an nuna masa shi ba kowa ba ne ba, ba komai ba ne ba, tashi ra'ayinsa bai wuce ce maku amin. Mun riga mun illanta addini a wannan ɓangare, raina malaman addini. Ba a ce ba sa kuskure ba, sukan yi kuskure, sai a gyara, tunda babu da wata hukuma da za ta gyara mu, sai mu ci gaba da gyara kayan mu. Tsoron Allah mu kila zai sa abubuwan nan ya zame musu matsala har su bar wannan abu ko su rage. Bukhari ya fitar da hadisi, ana shi ne wanda nake ciki ko na ma karanta shi, sukan yi kabbara don a yi. Kaga a ce maka lakcara na shigowa, kar ka damu wai akwai anna a ciki, kar ka damu akwai musulmai a ciki, kai ai sama da su kake. In su suka zo da nasu ba yadda za ka yi. Ba a ofis ɗinsa dan ƙarkere. Ran da nan wani ake cewa a wani ɓangare, ya duba fa irin wurin da yake, alamar wurin ma carbi ne. Amma wani arne da ba in ya tashi in zai sa maka hannu, kere sai ya rubuta kere a fili sannan yi jagwal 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 ɗin. Haka za ka tafi da takardar ka shi ita an abaita da kere. Wannan maganan idan baka yi ta ba ana yi akan ku. Ana yi akan ku. Su can saman da kake zato. In kai baka yi ba su suna yi. Hannu fa ya sa, saboda dai duk diyarka in ya sama hannu duk inda zaka je certificate ɗinka kere ne. Ko da dai kai baka san illan keren ba. Amma su sun san cewar kera matsala ne. Akwai wanda aka ce jihar su ta fara da ta'u, kuma sai ku gane. Sai da ya tashi sai mai da ita karamanta. Karamanta ba kere take da shi ba. Kaga babbar ta'u, ai kaga abu ne a sama kai fi ne sanin marubuta. Da ya tashi ina jin ban gani ba, amma dai ko magana akai ko rikici akai, hatta lamban garin din sai mai da ta karamanta. Dole kere kuke ɗauke da shi. Kuma musulman garin sun fi annan garin. Banda ma misalin ga annan garin wa'incan da za a ce musu ga yadda suke, hatta akwai zaune gari banza anna wanda ba sa wani addini ma gaba ɗaya, kusan za ka same su ninki da yawa. ‘Yan wa'innan masu wannan ihun kenan ‘yan tsirari ne a jihar. Amma wa'incan masu bautan dodanni, masu bautan tukunya, masu bautan dodo su ne suka fi yawa. Amma da ya tashi kawai sai amfani da wa'incan duk su ne. In je wurin sai ce musu duk mu ne kawai. Wa'innan ɗin na su ne za mu yi maganin su. Amma a ɓoye.
A ɓoye ba tare da an ji ba, ba komai sai ka fito da shi a sarari kana ku jama'a ku zo kaza kaza, jama'a kaza kaza ku kaza. Wanda bai gane shakobe ba a wannan zamanin gaskiya sai dai a yi masa sallar janaza. Ya zama matacce in dai baka san gugar zana ba, to wannan ka zama matacce. Komai sai an fito da shi an nuna muku shi. Ainihin menene sahibul aqli yumayyiz. Idan ku ba ku ba an yi akan ku. Saboda kada haka sukan fita su je su yi kabbara in dai kaga wuri na haka ne kawai fito ciki kai kasa. Ta ga wannan ma me zai hana shi musulmi ya fito ya kawai a wannan wani lokaci ne da aka yi dole mu girmama Allah. Ba wai ainihin abin nan girmama Allah na mun yi ittifaqi wurin Allah. In ba ka yi masu suna yi su damfara katon kere haka a makala shi a nan, a makala shi a nan, teburinsa ya sa kere, a ɗauko hoto sai a ce kalanda ce, ko kyauta za a yi maka sai an maka kyauta kere. Mun taɓa zuwa inda muka duka zaka muka dawo malam da kayan keraye him him. Muna kallon ikon Allah. Mu ko yanzu nan waye ma zai iya buga takardar da akwai Ka'aba a raba ta? Ya kashe kuɗinsa akan manzon Allah? Akan cewar to wa zai tallata manzon Allah irin yadda zai iya yi. Allah ya riga ya tallata shi amma ya salance a cikin mu. Ko irin wannan kalanda ta addinin musulunci kaga wani na daga ta in ya tashi kawai zai damfaro waccan ne yi takardu gataka gataka. Ko don kishi mu wata muna ma saba masa, in ya saba mu saba, in ya tafi daidai mu miƙe, amma dai fitar da shi akwai wani shi'ar na alaman addinin musulunci. A fitar da abin din a ce kaza wuya ake fitar da kaza din ne, na san kanta wannan kalar da bai kamata a sayar ba, ya kamata mu raba ta gidan kowa akwai. To amma ba mu da kuɗin da za mu yi haka. So kuma yan uwa ba su gane ba, inda sun gane akwai yadda za a yi a ɗaga ta, a san yadda za a yi ta shiga ko ina daidai gwargwado. Ga mutanen kuma na so, masu hankalin ciki na kallo na ta'ajjibi ya za a yi.
Kuma wannan da ya kuma shi mutum da ya kuma da yana hagu yana fahimci abubuwan in ya ce zai faɗi in kuma ya shiru abu kuma ci gaba zai yi ko ya faɗi.
A akwai inda za ka fita, ai a kowane wuri kai da kake wurin ya kamata ka san hanyar da za ka yi amfani da ita. Bari in taƙaice baka kada in sha wahala. Ƙasar da ake demokuraɗiyya da'awa a cikinta daban yake. Ƙasar da ake gurguzu akwai sigar da ake shiga jama'a. In wannan ya gamsar da kai sai ka auna ko ina. Wannan sun fi tsananin ƙin musulunci nasu a fili ne, wannan ku a ɓoye suke sara. Ba a bayyana ce kuna da ‘yanci, komai ma ku yi. Wancan ko dama in ka musanta wuta ce, da wuta kawai ake umartan ku. Ga kaza ga kaza ka ce a shikenan wuta ce ta. To kaga ai ba za a bar da'awa ba wurin. Za a yi da'awa sai ya kullo na nan ƙasan ne za su iya karanta, kuma an rubuta na nan ƙasan ko da ka karanta da ya ka gane takamaimai ya ake, saboda ba a wurin ka bullo ba. To saboda ka kai ne a garin ku ka san ga yadda za a yi, amma dai ina tabbatar maka inda za ka lura da kyau su kishiyoyin ku shagube suke. Za su yi ƙoƙari su fito ce wannan abu ai na duniya ne, wannan abu ai na ƙasa ne, tunda abu wannan na ƙasa ne, ai wannan abun taimako ne, ai wannan abun kaza ne. Sai ka ga in ka ce kaza ɗan uwanka ce kai dai ba ka neman zaman lafiya. Duk inda aka shirya abun arziki sai ka soke shi. Kana kallon ba gaskiya ciki dole kai shi. Ce to haka ne, kai ma sai ka koma ka yi amfani da ƙwaƙwalwarka. Irin wannan dubaran ba ka samun ta a rubuce. Sai dai yau da gobe zai baka ita. Kula da abin da ke gudanawa a duniya da kula abin da ke gudanawa a tsakanin mutum da mutum, a nan za ka kullo yau da gobe. Shine ake cewa mai shekaru yi shekaru bai gane wannan ba, an yi asaran tsoro. Dole iya shekarun ka irin sa ne za ku dinga samun tsofaffi, wai ya ake yi kaza, mai isa kaza ya zama ba fa kowane tsoho ba. Akwai su suna nan barkatai masu fasaha. To shawara da su, sauraron idan su tun ana buɗa ma ana buga ma shi bisa da kaji ni ma na iya wannan. Wancan ana buga maka ta to ni ma na iya wannan. Sai ka tafi kana yi sannu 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 kwana nesa. Faman yuzakkiru nasa, wanda ke tunatar da mutane wannan sunnan Da ta kusa ta zama mansiya fi hadhihi al-ayyam bit-takbir, fa fihi shabahu bi hadaini as-sahabiyyaini aljalilaini. Akwai koyi da su, mutum shi ma ya tashi yayi abin da zai iya yi. Ina magana ne wancan kana shiga kawai don kace Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Ah, musulmai suna zagin ka, suna ce dan Boko Haram. Su wa'ancan annan suna cewa ka min nemi ka mayar da jami'a musulunci. Wannan su kullo su ce kaza, kai baka da baki? Ce wannan kar ku damu, ko da zallan anna ne kaje ka zo alaman addinin mu ne. Irin wannan wata yanzu dole ka ma isar da dawa. Irin wannan wata yanzu kullum mun nitsu, mu yanzu ba faɗa, ba duka, ba zagi, ba batanci, mu Allah muke bauta. Wa'inda suke nema suna ɓata da mu, faɗa da mu, suna cutar da mu. Wa muka yi faɗa da shi? Wa muka ci kayan shi? Mu ba ma ɗaukan tsintuwa, ballantana mu yi sata, ba ma kaza, ba ma kaza. Alama addinin mu wa girmama Allah, mu bautan Allah muke zalla, ba ma bautan kuɗi. Shikenan ka samu hanya ta buɗe maka haɗe irin abubuwan da zaka iya janyowa hankali a kansu. Baka ga addinin wasu ba, idan lokaci ai bindigogi ake harbawa. Ai an san masu harba bindiga. Wai haƙuri, ni ba ina sukan wani addini ne ba, ban da wani addini, ni gaskiya nake faɗi. In ma na ɓata muku, ku yi haƙuri. Yadda na zauna da ku da haƙuri, kuma ya dace ku zauna da ni da haƙuri. Yau aka ce an samu sabuwar shekara ko shekara ta zo, za a cika gari da boma-bomai na bogi. Wani ma harbin da gaske ne, harbi ne. Za ka jana tititin ti kaga wani addini alaman ba zaman lafiya. Ku ba su shawara su daina wannan harbe-harbe. Tunda zai zama ainihin babu da mu kuwa addinin mu sai dai ka ji Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi ku da kulli sahibi. Shikenan wani na zagi, wani na yabo, wani na menene, ana nan ana yi, a samu wancan lecturer ma haka, a samu wannan ma haka, a samu wane ne ma haka. Za su kawo su ba za su karo irin nasu, dama suna yi. Ko ne ba kwa yi? Suna yi ba kwa yi, kaga ƙasa za ku je, amma suna yi kuna yi, shikenan nan za a auna a ga gaskiya. Wanne ne addinin tashin hankali inda ake harba bama bamai? Alaman addinin su yaƙi. Ko mu kuwa fa a bana addinin zaman lafiya. Fa ana zuwa komai ake ciki zaka ji an tada kiran sallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Ana tafiya saba zaka ji an ce hayya ala sala, ba su kira ka ka zo kai ba, kai musulmi ne, zo mu yi sallah. Ba mu da wanda ba musulmi ba. Hayya ala falah, ku zo gaba ka kai asaran wannan rabon da ake ce, maza ku taso, ku bar abin da kuke yi, ku rugo. Saboda haka nan shine ake ba da gap a tsakani, in an kira sallah sai a yi nafila raka'a biyu, duk wanda ke kusa kusa ya taso. Wannan shine alaman addinin mu. Alaman addinin mu, komai da kaga muna aikatawa na nuna ma zaman lafiya. Shine addinin, saboda ai kusan addinin mu na duniya ne. A ko ina ana yin sa, sai ka bar magana nan an taso ma kaza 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 kaza, a wai haƙuri, mu ci gaba da karatu. Ka dai isar. Ko ba komai in je kafin yi raddi zai karanta nakun, ya karanta nasu, ya ga inda rabo ƙarshen ta yi juye ya bi gaskiya. Allahu yuwaffiquna. Wa man ahaya sunnatan nabawiyya, wanda ya raya sunnan annabi, a umitat, wanda an kashe ta ba amma ba amma santa ba, falahu mithlul ajri, yana da kwatankwacin ladan wanda ya aikata, mithlu man amila biha min gairi an yanqusa, ba tare da an rage min ujuril amilina shay'a. Hadisi ga wanda ya fito da shi. A gurguje dan uwa musulmai, wa siyamu qurba, azumi ibada ce, ana neman kusanta zuwa ga Allah da ita, ko da kai baka iya yi ba, kana da lalura ko kana da wani aiki da yafi ƙarfinka, maimakon ka rage aiki can na wajibi kai, in ka ga ba za ka yi azumi can cikakke ba tare da ka rage lokacinka ba, ka kai, tunda zai taɓa abincinka. Don kana azumin dole ka yi wa mutane cikakken aiki.
Wasiyamu qurba ila Allah fi kulli zamani. Inda zaka ji mutane suna cewa ai ba inda aka ce ai azumi a wannan goman ƙarshe, ce kai ne dai baka sani ba. Daga tsaya ya ilimin ka. Ana yin azumi mutlaki ne ba da azumi, ballantana wannan wurin fi kulli zamani. Wala shakka annahu fil azminati al fadila, azumi a lokuta masu daraja irin wannan ahabbu ila Allah wa aktsaru ajra. Faman qadara ala siyami shay'in, wanda ke da iko azumtan wani abu a matsayin neman lada min hadhihi al-ashri fa ajruhu ala Allah. Wa man da'ufat himmatuhu, wanda himmarsa ta yi ƙasa ko a lalurorinsa, fala aqalla min siyami yawm Arafa. Kada ya kasa azumin ranar Arfa ko kaka dai ya rufe ido ko da kwai da dutse a kara a Arfa ai wannan azumin ligairil Hajj. Faqad jaa fi fadlihi, ya zo a falalan azumin Arfa annahu yukaffiru sana al-madiya, yana kankare zunuban shekarar da ta wuce, wasanatul qabila. Kuma me aka ce ayi, ya ne lamarin yake? Kai, akwai daraja a nan. Ayyuhal muslimu wal muslima, a gurguje, wa in tayassara lakal Hajj, idan hajji yayi sauƙi a gare ka ka samu dama, fa huwa min a'zamil a'mal ainihin fi hadhihi al-ashr. Wa in lam yatayassar, in ku dama ba sa samu gare ka ba, fa harus ala al-a'mal as-salihah, kai kwaɗayin ayyuka nagari bi shakalin amin ka zikiri wa tilawati al-Qur'an wa kathratu sunani ba'da al-muhafazati ala al-fara'id. Kada a yi azumi a kasa farilla. In ka san ba za ka yi farilla ba, ka ba azumin nan kai farilla. Wasilatil arham was sadaqa ala al-fuqara wal muhtajin, da ba su buƙata, wal amru bil ma'ruf wad da'watu lil khairi wa ziyaratul qubur, su ziyarta makaburbura, su nasihohi, su waye dai ga wassalatu alal amwat, da zuwa sallah jana'izozi, wa ziyaratul maqabiri, wa du'a lil ahya'i wal amwat, ila ghairi dhalika min qurabatin yajdaru bika, ya fi cancanta da kai an tuliyaha min al inaya, ka ba su kulawa fi hadhihi al-ashr aktharu mimma tuliha fi sa'ir al-ayyam. Allah ka taimake mu mu ci gajiyan waɗannan kwanuka da za su zo, kada mu zama cikin tabaku. Alhamdulillahi rabbil alamin, la nuhsi thana'an alayhi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ayyuhal mu'minuna wal mu'minat, ashru dhil hijjati qurratun fi jabini ad-dahr la tatakarraru fil 'ami illa marra, فكيف ستكون هممكم للطاعة حين تستثار الهمم؟ وأين موقع خيلك أيها المسلم والمسلمة للسباق حين تدمر جياد الآخرين؟ وما مدى شعورك بقيمة الزمن وتقديرك لمواسم الطاعة؟ هل تشعر بالفرح وأنت تستنظرها؟ وهل تكون من العاملين المخلصين حين مجيئها أو حين مجيئها؟ وليس يخفى أن الجهاد في سبيل الله ذروة سنام الإسلام، فإن عجزت أو لم تقدر لك الجهاد ففي عمل الصالحات في هذه العشر فرصة للتعويض ووسيلة لبلوغ أجر المجاهدين.
قد مر بك أن عمل الصالحات فيها أحب إلى الله إلا رجل خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع بشيء من ذلك. وإن كان الجهاد من حيث الجملة أفضل مما سواه، لكن عمل الصالحات في هذه العشر له مزية وفضل. أيها المسلم والمسلمة، وهذا من المعاصي في كل زمان ومكان، وعظم حرمات الله بشكل عام، والأزمنة الفاضلة بشكل خاص. وقد سئل شيخ الإسلام رحمه الله عن عقوبة المعاصي في الأزمنة الفاضلة، فقال: والمعاصي في الأيام الفاضلة والأمكنة المفضلة تغلظ، وعقابها بقدر فضيلة الزمن والمكان. عباد الله، ومما يجدر التنبيه عليه أن من أراد الأضحية فعليه أن يمسك عن الأخذ من شعره وظفره وبشرته منذ دخول العشر حتى يذبح أضحيته، لقوله صلى الله عليه وسلم: إذا رأيتم هلال ذو الحجة وأراد أحدكم أن يضحي فليمسك عن شعره وأظفاره حتى يضحي. وفي رواية: فلا يمس من شعره وبشرته شيئا. رواه مسلم. والأمر هنا كما قال العلماء للوجوب، والنهي عن الأخذ للتحريم، لكن لو تعمد الأخذ فعليه أن يستغفر الله ويتوب إليه، ولا فدية عليه إجماعا. ومن احتاج إلى أخذ شيء من ذلك لتضرره ببقائه كانكسار الظفر أو جرح عليه شعر يتعين أخذه أو نحو ذلك فلا بأس بأخذه. ولا حرج على الرجل والمرأة أن يغسل رأسه في هذه العشر، فالنهي عن تعمد الأخذ. وينبغي أن يعلم أيضا أن النهي يخص صاحب الأضحية دون الزوجة والأولاد، إلا إن كان لأحد منهم أضحية تخصه، كما أن النهي لا يشمل الموكل بذبح أضحيته عن غيره أو ميت، وإنما يخص صاحب الأضحية فقط. أما من عزم على الحج وله أضحية فإنه لا يأخذ من شعره وظفره إذا أراد الإحرام، لأن هذه سنة عند الحاجة، فيرجح جانب الترك على جانب الأخذ. أما التقصير المتمتع لشعره حيث الانتهاء من العمرة فلا بأس به، لأن ذلك نسك، وكذا حلق الرأس يوم العيد بعد رمي الجمرة العقبة، والعلم عند الله. A taƙaice, a gurguje, abin da ya gabata bayan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da roƙon Allah ya daɗa wa annabi da mabiyansa daraja, musulmai maza da mata. Asharu Dhulhijja gurratun fi jabini dahar. Wato goman Zulhajjin nan kaman wata tauraruwa ce a tsakiyar shekara take ita. A tsakiyar shekara, kamar duk wata in ya kama, in ya kai 11, 12, 13 ne, 14, 15, ina tsakiyar haskensa. To haka shekara in ta kewayo, wannan 10 na Zulhajji shine tsakiyar shekara, kamar wata tauraruwa ce wanda ya kamata duk musulmi ya mayar da tunani a kai, mai za a samu, me za a yi kaza, ba wai kasuwancin watan za a sa a gaba. Wala tatakarraru fil am illa marra, sau ɗaya ake samun goman Zulhijja. Fa kaifa satakunu himamukum lit-ta'ati Hina tustatharu alhimam. Ya kamata himman ku ta kasance lokacin da ake zaburar da jama'a? Wa aina mawqi'u khaylika? Za a shiga dawaki, za a shiga gasa. Ina dawakinka na gasa? Ya kamata dokinka ka tanade shi, ka tanade shi, ka tanade shi duk da irin yadda ake tanada doki. Kowa duk masu shiga gasa, kowa na gyara dokinsa, na koya masa gudu, na ba shi juriya, na saba masa da kaza, na ramar da shi ya rame ta inda zai zama kawai in ya fara gudu ba dai haki ko gajiya ta gajiyar da shi ba. Wa aina mawqi'u khaylika, kai kuma ina dokin ka yake ayyuhal muslim wal muslima lisibaqi hina tudmaru jiyad al akharina, lokacin da wasu na ainihin me yake da horar da dawakinsu. Kaga a nan tambaya ce da ya kamata kai ma na kwadaitarwa, kai ma ka ga ina naka, ka sa rai kai ma yaya ko za a yi gasar nan da kai, kila ka zama na ɗaya. Duk da yana da kama da wahala, na ƙasashe ne shine baya buri na ɗaya, amma duk mai himma yana neman na ɗaya. In bai samu a wannan jikon ba, a jikon gaba zai samu. Walaysa yakhfa, ba koyayye ne ba fa, a fili yake cewar jihadi ɗauka kalmar Allah zurwatu sanamil Islami, haka annabi ke gashi. Jihadi shine ƙarshe, shine ƙololuwa a addini na musulunci. Fa in ajasta, in ka kasa wannan ƙololuwan, aw lam yuqaddar lakal jihadu, ko Allah bai rubuta ka ba a masu jihadi, kana neman duk yadda za a samu amma Allah bai yadda ba. Fa fi amali salihati, a wayannan ayyuka na gari, fi hadhihi al-ashr fursatun lit-ta'wil, zaka samu madadin wannan jihadin. A wannan goman ƙarshe zaka iya neman Allah ya sa ka cikin masu jihadi, a sa ka a layin jihadi. A wannan goman ƙarshen in ka dage zai zama daidai da jihadi. Duk da dai jihadi yana da martabar da babu irin ta. Eh? Ban ji ba. Wa ma madashi na yi shi kai dai kana abin nan. Ma'ana sai dai tambaya yayin tsawon burinka da tunaninka wata kadirika limausimin ta'a. An nace ba kasuwa za a mayar da hankali ba abin da za a samu. Hal tash'uru bil farahi wa anta tantadhiruha? Misali yanzu yaya tsakani da Allah kana da shirin za ka yi wani ba wannan goman ƙarshe? Ibrahim, ya jin kai ke yanzu? Kana wanda yake da himma zai ce Allah ya kai mu wannan goma. Kai amma fa mun gode da aka tunatar da mu. Za ga abin da za mu yi. Tasbihi nawa za ka yi, zikiri nawa za ka yi, sauka alqur'ani nawa za ka yi, dawa dawa cikin waɗanda kake ganin suna cikin na ƙasa za ka je ka taimake su, yaya irin ziyara za ka, wanne irin hidima za ka yi, ka zauna ka dinga tunanin kada goman nan ta zo ta wuce fi adaraj. Goma nan ta wuce. Yaya za a yi wannan goma mai ka tanada? In baka tanada ba yanzu ka ji maganan alhamdulillah da sauran kwanuka, akwai sauran wajen kwana 6 ko 7. A yanzu a wannan shidan za ka shirya abin da za ka yi, zan yi kaza, zan yi kaza, kaza ba zai yiwu ba, ina son kaza ba zai yiwu ba, sai ka bar su wa'annan. Ka nemi abin da zai yiwu, amma ba za ka rasa abin da za ka yi ba. Shi kenan. A yanzu masu jin maganan nan ya dace kowa me ya tunaninsa a Ramadana. Ba tare ka akai kawai ba ka fita ka tafi wani wuri, sallah kake jira, amma wannan maganganun na daga cikin abin da ake so a faɗakar da kai a wannan zaman. Me i kamata ka yi, me i kamata ka yi, kada ka bari ta wuce ka. Kaga daga wannan kwana 10 nan ba wasu sai baɗi. Zaton mu kuwa kila baka cikin yan baɗi, kamar na tunanin ba na cikin yan baɗi. To ka kuwa ya kamata a wannan karan, a wannan mai kada in bar goma nan ta zo ta wuce, in koma in yi tunani safe da yamma, dare da rana, abubuwan da ya kamata in yi a wa'annan ba zan bari ba, duk abin da nake ina yin sa. Amma ya kamata a samu ƙari, tunda ana kwatanta shi da jihadi.
To ba zan iya ba, ko kuma Allah bai rubuto ne daga masu yin irin wannan jihadin ba, an kai wani lokaci lamari ba ko to ya za a yi, ni ina son lahira a sami kaina cikin mujahiduna. Ta ya zan samu? Wannan goman ƙarshe zai iya baka madadin wannan. Ka shiga cikin mujahidai gobe kiyama a tado da kai cikin mujahidai. A baka ladan mai jihadi, jihadi ba lada ke samu ba. To za a baka ladan jihadi a waɗannan kwanukan. Kai ka san ko ake za ka yi tukuru. In sadaka ce ba da ₦50 ba kake neman a saka a layin masu jihadi. Ɗazu muke magana ana cewa yanzu sumunti wannan wajen 7,000 ne ko da ma ɗoriya. To a ce maka ana sayan buhun sumunti ka zo da ₦50, bawan Allah me za a yi da ita? Ai ta zama kaya. Sai dai amma ya waje ba a karɓa, amma ka wahalar da wanda ka ba. ₦50 50 a tara su a yi menene da su, ka wahalar da mai tarawa. Ai ko tara ko tara ko canzo ko kawo ₦1,000 ya fi. In ji sauƙin tattarawa, saboda idan ₦50 ta sautale za a ta tsaye ne a kanta. Ni kuka taimakawa, kuka haɗo su ɗin kuka yi haka. Dole abin da za ka, amma ₦50 sutale wanta ai ba wahala. Saboda haka nan shine wannan mutum ya samu makofin jihadi nan, ya zama a lahira yana da jihadi. Ai, ɗan ɗaga murya. Na tasbihoye. Rana duka kwanukan ne ai. Kwanukan ne za ka yi duka. Wato muna da wani matsala na tsayawa wurin bautan Allah, ko da dai ba za ku gane ba, amma mai rabo zai iya ganewa muna da ganda a ibada. Don in ka ɗauko wani mutum ka zo da shirin wannan huɗu ban aka samu awa da gobe bare da masallacin ku da za a je a zauna kawai. Ai ta maimaita abu ɗaya, ka yi aikin abu ɗayan ne. Ai ba ka yi ɗayan ba ma na kirki. Ɗayan ba ka yi shi ba, tasbihi ka san shi, zikiri ka san shi, salati ka san shi, karatun Qur'ani ka san shi, ka yi. Kaga ba kai ba, har yanzu ana buƙatar yadda za a sanar da kai, sanar da kai ma ya fi wuya daga sanar da wanda bai sani ba. Tunda yanzu ya za a yi maka, ana buƙatar sai an jijjiga ka tukuna, kaga ba sarki sai Allah. Daga nan za a fara ce to ga kaza, sai ka kana kamawa, sai ka kana kama. Amma in ba jijjiga ka akai ba, ba ka iya ganewa da. Da haka nan za a ci gaba da abin da ke son ce ba mu iya tsaya wurin ibada ba. Ku dubi lokacin da aka ba wa ma'aika alhazai mahajjata. Awa nawa aka ba da? A'a, za ku iya lissafi. Misalin an yi sallan azahar aƙalla wajen 3, 2 da wani abu ne ake yi ko? To yanzu an yi sallah 2, yaushe rana take faɗuwa? Ko da akwai bambanci a tsakanin mu ɗan gangani. An yi sallah azahar wajen 2 ko 2:30. Yanzu nawa ne magariba take? 6:50. To in an cire awa 2:30, eh? Awa 4. To abin da aka bayar fa roƙi Allah awa 4. Ai ko tunani ba mai tunanin mutum zai yi du'a'i da awa 4. Ko wanda mu yi magana da alhazai. A ce za ka je aikin hajjin nan kana murna yau zan yi awa 4 ba mai cin min uffan. Bala ba a yi, ko na awa 1 ba a yi. Ƙilla ne masu yin awa 1 awa 2, nan ma za ka ɗan ya taho ma bacci ya cinye ka kawai za ka kife. Sai ka ga aikin tun da ba za a yi magana ba za a menene ba sai bacci. Ko idan ka ga na bacci bukoki nan ko ya kwanta. Kaga harkar shaidan, amma ka tsaya can hannunka sama kana ya Allahu kaza, ya Allahu kaza, ka ɗauko wannan ka ajiye, ka ɗauko wancan ka ajiye, ga iyalanka, ga ‘ya'yanka, ga rayuwarka, ga fitintinun duniya, ga aljanna baka san komai a cikin ciki ba wannan hali da kake ciki, ga irin neman tsari daga azabar Allah mai kama da kaza, ga wannan, ga wannan, ga wannan, amma sai ka yi su a minti 30 sun ƙare. Sai kuma ka zauna. Ko da ba a kan wannan huɗu ban ta zo ba, kusa wannan ba mu da ka dubi dai in aka baka awa 4. Bari mu tafi tare da yara. Jarrabawa ce aka ce awa 2 cif. ‘Yan tambayoyi guda 3. A banza za a baka awa 2 na ce ko? Akan ‘yan tambayoyi guda 3.
Wani da zuwa ta tambayan ma mai sauƙi ne, kayan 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 shi yawa bi minti 5 ya gama. Minti 5 ya gama. Ya soko biyar. Tun da aka yi ta haka akwai magana da ake nufi. Don minti 5 ai ma baka san ma mai tambayar take nufi ba. Ka duba tambayan a falsafance, ka duba tambayan a fikihance, ka kalli tambayan a kaza, ka dube ta da kaza, me zai ɗauka, me ake nufi, dubi matsayin da kake ciki. Ni yanzu za a yi min irin wa'annan tambayoyi. Me wannan matsayi da dai abun da ake nufi, ba wannan label ɗin ake buƙata ba, ga label ɗin da ake buƙata haka. Ka yi nazari, ka yi nazari, ka gama. Lokacin da ka ga za ka shiga wani rikici, ka rubuta amsoshin, ka ajiye takarda. Ka hango wannan, ka hango wancan, sai ga ka ƙara wani abu. Ka hango wannan, ka hango wancan, sai ga ka ƙara wani abu. A ƙarshe sai ga kana neman a sake, za ka sake takarda. A ƙarshe sai a ji ba ka aune da ka ji ana ce a kawo takarda. A kawo takarda, dan Allah malam minti kaza. Dan Allah malam minti kaza. Za ka sake ɗaukan abin da ke cikin wancan takarda, ka jera shi yadda za a iya karantawa. Ka yi rubutun da za a karanta. Amma wancan minti 5 ya gama ya kai gidan. Ƙarshenta kuma za ka gama shirmaci ne. To a ce ma an baka awa 4 kai du'a'i. Awa 4 kai du'a'i, kai ka yi shi a minti 30. In larabci ya baka wahala, dawo Hausa. Allah ga kaza, kana yi tun kana yi a dunkule a dunkule, kakka manta wani abu, ka dawo kana yin guda guda. Kaza ɗinka gashi gashi, Allah ka fani sansa, kaza ɗina gashi gashi, Allah na kasa ƙiyamun laili, ka bani ikon yin ƙiyamun laili. Allah na kasa in zauna in yi karatu, na karatu baya zama, Allah ka zauna min da wannan karatu. Ɗalibi kenan. In na yi kaza ga yadda ake, ga mutanen gari sun tuso ni a gaba kaza, ya Allah kai kaza. Ba haba malam. Sai awa 4n ta ƙare, kamar sai an zo idan ku an koro ku, ku fita ka. Ina kafin a ce lokaci ya yi gaba ɗaya inda aka yaƙin ba kowa a ciki. Za ka gama fatun ana zaune kawai ma'aikata su dinga kwancewa, to su rage aiki. Rumfuna ba komai sai su zo ka ga suna kwancewa, suna tarawa, suna haɗa tanti, suna kwashewa tun da rana. To mutanen wurin sun tafi kan titi sun zazzauna. Rana na tsaikata za ga an hau kan mota. In ban da ba dan misalin a hukuma da ta sa wasu matakai ba, da da dama za a fito ba hajji. Tunda in ka baro wurin kafin rana ta faɗi baka da haji. Kwata-kwata baka da haji. In ka fito Arfa rana ba ta faɗi ba baka da haji. Sai ka koma ka sake dawowa da daddare ka tsaya. In ku ba ka baka da haji. Tunda baka tsaya da daddare ba. In ku ka tsaya rana ta faɗi shikenan ka baro wurin. To wannan in ba don da hukumomi masu sa ainihin suke amfani da addinin ya dame su, da za ka ga ai baragadar da ake a aikin hajji ta kai baragadar. Dama in kwana 3 ta yi, kwana 2 suka yi, gaba da za ka ana ta kwance rumfuna, to ba mai tsayawa. In kun tsaya kun dage yan sai kun kai kwana 3 da daidai ku tafi can wani wuri ku taru. Ku ta tasowa daga can kuna taruwa a nan, amma an kwashe an yi menene ƙarshen ta kai maka dinga shakka kwana 3n da za ka yi. Wai kuwa an yi kwana 3 nan haka ne ko dai akwai wata matsala ne, malam wane ya tafi, Alhaji wane ya tafi, wane ne sun tafi. Sai ka duba ɗabi'ar mutanen duniya. Sallah wannan ba ta lokaci ba. Idan mutum yana masallaci yana jiran sallah yana ganin yana aikin banza, ko mu bari ƙarfe 2 ne za mu iya samun sallah ba mu zama mu sai ƙarfe 2. Duk abin da aka yi bai dawo, shi bai san ana ba da wani abu ba. Ko bayani ne aka kasa? A'a, an yi bayanin ba wanda za su tsaya su ji bayanin da niyyar karɓar. To Allahu alamu, asbabun kathira. Haka fi mai mutum ya samu madadinsa in bai kadamar rabika anna amala salihati aikata ayyuka na gari fi ma ahabba ila Allah illa rajulun kharaja bi nafsihi. Ma'ana ladan ayyukan wannan wata ma ko kuma wa'annan kwanuka sun fi komai, sun fi har jihadi, sai dai wanda ya fita jihadin nan bai dawo da komai ba, an wuce da ransa da dukiyarsa da kayansa. Min dalik wa in kana al-jihadu fi hayth al-jumla, amma in an ka ɗauki jihadi shi zaman kansa tsoronsa zaman jihadi mimma siwahu ya fi wanda ba shi ba tabbas. Ta amma nan falala ce ana iya baka.
Lakinna amalu salihati fi hadhihi al-ashr lahu maziyya wa fadl. Yan uwa musulmai maza da mata, wa hadhir min al-ma'asi. Wannan nukuta ce mai zaman kanta. Ka kiyaye sabon Allah a goman nan na Zulhijja. Ka kiyaye sabon Allah, nunka zunubai ake. Nan ka zunubai ake sama da sauran watanni. Fi kulli zamanin wa makani, duk wani zamani mai daraja ka kiyaye sabon Allah a cikinsa, formula ne da duk wani wuri mai daraja ka kiyaye sabon Allah a cikinsa. Cin naman mutane a gida haramun ne, amma cin naman mutane a masallaci a sharru. Gulma, ɗaukan magana a kai can haramun ne ko a gidaje, amma gulma a masallaci a sharru. To haka nan abin yake. Ainihin me yake da suna hasada, nuna baƙin ciki haramun ne, amma na masallaci ya fi muni. To saboda haka nan da wurare masu daraja da wurare zamunna masu daraja, zunubin su nunki ne fi kulli zamanin wa makani. Wa azim hurumatillahi, ka darajanta alfarmomi na Allah bi shakalin am. Wal azminatil fadila, da lokuta masu daraja bi shakalin khas. Gaba ɗaya ka darajanta dokokin Allah yana da lada, amma darajanta shi a lokuta masu falala ya fi lada musamman. Wa qad su'ila Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah an uqubatil ma'asi fil azminatil fadila, a lokuta masu daraja. Lokaci ko misalin ran sallah, saɓon Allah ran sallah ya fi girma daga saɓon Allah kafin sallah da bayan sallah. Sai dai in kafin sallah an yi amfani da Ramadana, to na Ramadana ne. Amma yau a ce yau take sallah, ku sheƙe aya, zunubin ya fi girma. Mata masu sa hijabi a lokaci ga kowane lokaci, tana nan a cikin hijabinta, a makaranta hijabinta, a masallaci hijabinta, amma ta cire hijabi ranar sallah, yau take sallah, bai ta yi kwalliya ta fito da kwalliyarta, ya fi zunubi ran nan. Ya fi na sauran lokuta daraja. A yi daraja wajen shar ya fi wajen zunubi. Faƙala wal ma'asi fil ayyamil fadila, saɓon Allah a kwanuka masu daraja, kaga sallah kenan. Wal amkinatil mufaddala, da wurare da ake darajantawa, kaga masallatai na ciki, Makka na ciki, wurare ne ta galuro sukan girma. Wa iqabuha bi qadari fadilati zaman, uquba su daidai da irin darajar zamanin, daidai da irin wurin. Mutumin da isata a gida da wanda isata a masallaci, ayyuha asharru? A masallaci. Sata a gida haramun ne, akwai hukunci, za a yanke mutum hannu ko za a yi masa abu ne dai mai muni, ko ce aka ce baban ka barawo ne ba daɗi, ko a ce ɗan ka barawo, sai ka ji wani abu ya tsaya ma a nan, hankalinka dole ya tashi. To sata a masallaci ya fi muni daga sata a gida. Har a ce an kai wani zamanin da wai masu kwance fanka aka ce suka zo masallaci, tun da to ba kowa, ba mai gadi, suka zo suka duba za su kwance masa fanka ba dama, sai suka ɗebo ƙurarai suka zuba, suka hau kai suka kwanto fanka. Malam, su wa masu wannan abu, kasan dai musulmai ne, har ne ba zai shigo wannan sata ba. Wanda ya zo kwance fanka, har da ya zo kwance fanka ya yi wannan, ai kwanda ya rusa masallacin ya fi masa sauƙi. A zo na su tara ƙur'anai su hau kai su kwanto fanka, su kwankwance fanka, ku zo ku tadda ƙur'anai tsube tsube a cikin masallaci. Ai nan aka hau aka kwance fanka. Kai ƴaƴan musulmai, ba zan ce Hausawa ba kaɗai. Kuma wannan abu waƙa'i ne, in na matsa maza a samu masallacin da aka yi haka. Wara'a ne suka hau kai, ko mimbarin nan ka hau kan nan ka kwanto fanka, ai za a ce kan mimbari ba ka hau, balle ka ebo ƙur'anai a tara manya-manyan nan, a sa ƙanana a ƙasa, sa manya-manyan nan a sama, a hau kai a kwanto fanka. Kila idan aka zo aka ce aka ƙaddara ta zo aka cafke shi, sai ka ga babansa ya yi belinsa. Babansa sai je beli, ɓarawo.
Ko hukunta shi irin hukuncin da ya dace. In kun ga ku kashe shi, ku kashe shi. Ne ma ya shiri. Ibadallahi, a gurguje, wa mimma yajdaru at-tanbihu, daga manyan abubuwa da ya kamata a faɗakar, at-tanbihu alaihi, anna man arada al-udhiyya, wanda iniya zai yi layya a wannan Ramadana da ramanoni da za su zo, kai ba ta da jami'i kenan. Ramadana ba shi jami'i. Eh? Eh? Ha, ba da, oh, duka da na yi kuskure. Ramadana wanda niyan zai yi layya, to a Zulhajjoji yana da sauƙin jami'i. Amma sai mu koma Hausa za a yi sai an yi wancan ɗin. Amma dai bai cikin huɗu ba. Zulhajji nake nufi. Shi kenan ma magana ta yi sanyi. Ainihin wanda iniya zai rama zai yi layya a wannan Zulhajji ko wata ma Zulhajji mai zuwa, fa alaihi an yumsika anil akhadh min sha'rihi wa dhufrihi. Ya samu ya tsaya daga aski da yanke farce in Ramadana ta shigo, wa basharatihi, da shafa wani abu na jikinsa, منذ دخول العشر hatta yadhbaha udhiyatahu. Sai ya yanka layyansa, wannan da namiji da mace babu bambanci. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallama, idza ra'aytum hilala dhil hijja, idan kun ga watan dhil hijja, wa arada ahadukum an yudhhi falyumsik an sha'rihi, ya riƙe gashinsa, wa adfarihi, da farcensa, ya kame daga yanke shi, hatta yudhhi. Wa fi riwaya, fala yamassu bashara min basharatihi, bai aske wani jikinsa daga abin nan, wa basharatihi shay'an. Rawahu Muslim. Wal amru huna, ina amru bi? Idza ra'aytum, idza arada ahadukum an yudhhi falyumsik. Kaga umarni ne ko? An sha'arihi wa adfarihi hatta yudhhi. Ina hani an ce kada aske komai. Wannan duk ya hada duka. Wala yamassu basharatahu, kaga hani ne. Kaga yumsik ya tsaya. Wala fala yamassu min sha'rihi, shi kaga shi ma wannan kuma hani ne. Umurni da ne, ina so ne alalo wani abu. Wal amru in an yi umarni kama qala al ulama lil wujub. Ku yi kaza, ku kame gashin ku, kaga lallai ne. Wannan in aka ce an hana abu, kada a yi kaza, a ainihin a anil akhadhi litahrimi, wannan haram ne idan mutum ya aikata ya aske. Lakin law ta'ammada al-akhadha, da zai aske da gangan, fa alaihi an yastaghfira Allah wa yatuba ilaihi. Ba za a ce zai ba da fidiya ba, kamar yadda a aikin hajji in an yi aski ake ba da fidiya, wannan ba za a ba da fidiya ba. Wala fidiyata alaihi ijma'an. Wa man ihtaja ila akhadhi shay'in, wanda dole ta kama zai aske wani abu, min zalika li tadarrurihi, don zai cutu, bi baqa'ihi, in wannan farcen nanan, kan kisari zufuri, kaman karyewan farcen, aw jurhi, aw juriha alaihi, aw jarhu aljurhi alaihi sha'ru, ko rauni ga me yake da suna gashi akan rauni, ya ta'ayyadu akhadahu, ya zama dole a yi askin yadda za a dinke wurin din, aw na hawa zalika bila ba, wannan fala ba babu zunubi a kai. Wala haraja ala rajuli wal mar'a, babu laifi akan namiji da mace ainihin an yi kasila ra'sahu, ya wanke kansa fi hadhihi al-ashr, tunda an wanke dai muddin akwai gashi zai zubar da wani. Fannahayu an ta'ammudil akhadhi, hanawa da aka yi mutum ya yanke ya aske da gangan. Wayan bagi an ya alama aidan, ya kamata kuma mutum ya sani annan nahaya ya khussu sahibal udhiyya, ya shafi mai layyar ne da kansa zatinsa, duna zaujati wal aulad. Idan mutum zai yi layya, kaga zai yi layya da matarsa a ciki da ‘ya'yansa a ciki, zai sa su cikin niyya. Allah zai karɓi wannan layyan, zai ba su duka ladan layya. Amma su ita matan mutum ko matan mutum ba zai ce to kasu yi aski ba. ‘Ya'yansa za su zauna, ba za a ce ba za su yi aski ba, tunda ba su za su yi layyan da kansu ba. Kai mai layyan mai gida kenan ko babban ɗa, Kila shi zai ɗauko, amma dai kenta shi ya yi mutum shi ce baba ga rago yi mana layya naka zai fi daɗi. Eh? A shi kenan za su yi. Shi ne ke cewa in ko zuwa da rago ce su ne masu yi, kaga su ta shafa, kai ma sai ka koma gefe. Ya haka za ka sai musu su, wannan ya shafe su, ka sai wa ‘'ya'yanka, ka sai wa matarka, ka sai wa iyayenka, to kowanne shi ke yi da kansa. Illa in kana li ahadin minhum udhiyya takhussuhu, sai dai in mutum yana da layya tashi cikin ‘'ya'ya ko mata, kama annan nahya la yashmalu almuwakkala, kamar yadda hannun bai shafi wanda aka wakilta da yankawa bi zabhi udhiyatihi, da yanka aida udhiyatahu, da yanka layyan wani. Ka ce to ai kai mallam kai kake yanka mana layyan mu duk shekara duk menene, ce to kaga to kai ma kakka yi aski. A shi zai yi askin sa, shi zai kome don layyan yi muku yanka muku yi. An hayyin ne aw mayyitin ma. Wa innama yakhussu sahibal udhiyya faqat. Amma man azuma ala alhajji, amma wanda ya yanke zai yi hajji, kila musamman mutanen ƙasar, kuma ga layya zai yi, walahu udhiyatu fa innahu la ya'khudhu min sha'rihi, shi ba zai aske gashin sa ba, wa zufurihi idza arada al-ihrama, hatta harami in ya zo ba zai aske wa'annan ba tun daga abun da ke gaban shi. Li'anna hadhihi sunnatun 'inda al-haja, sunna ce da ta taso wurin bukatuwa na hajji. Falyurajjihi janibat tarki, sai a rinja da ɓangaren bari ala janibil akhdhi. Amma takasirul mutamatti, amma ƙasar yayyankewan gashin mai tamattu'i li sha'rihi hinal intihai min al-umra fala ba'sa bihi, li'anna dhalika ainihin nuskun, wani ibada ne. Wa kaza halqur ra'si yawm al-eid ba'da rami jamrat al-aqaba, shi ba haka, wal ilmu inda Allah. Na'am. Eh, layya.
Sanya iyalin shi, ƴaƴan shi su za su iya sayan ta, shi ne zai kame.
Ai su ba za su kame ba. Au ko zai sai musu kace?
Eh, zai sa su a cikin layyar shi.
Yawwa, zai sa su a cikin layye shi.
Su za su iya yanke nasu.
Ba za su yanke, su za su yanke kumban su.
Kamar abin layyar wanda zai ɗauka mutane da yawa, kamar sa ko rago.
Kamar raƙumi sa.
Eh, ko sa ko rago ba.
Eh, a ce tunda ba haka kuɗi suka yi ba. Eh, tunda mai gidan ne ya ga zai bana raƙumi zan yanka mana, shi kenan wannan bai shafe su ba. Eh, sai dai in haɗa kuɗi suka yi, aka kiyasta kuɗin ragunan 500,000 500, kowa ya ba da 500,000 500 sau bakwai ɗin nan, to kaga nan kowa da nashi ne. A za su yi gaba da hatta mu a mazhaban mu ba wannan haɗakan. In hukunci, idan wannan hukunci ya bayyana da cewar to kenan in haɗa kuɗi suka yi shi kenan kowa yana da nasa. In ko mutum ɗaya ne ya sayo musu raƙumi, wannan kowa ba zai shiga ciki ba, sai dai maganan haɗa wannan Maliku bai yarda da shi. In ma wani ya yi bai ce ba ai ba, amma shi dai a mazhabarsa ya ce a mutum bai kamata yi ba ya yanka tun da dai niyya za ta shigar da su ciki. Amma mu haɗa kuɗi mu sai sa, mu haɗa kuɗi mu sai raƙumi, mu haɗa kuɗi mu yi kaza, raƙumi na daidai da rago kaza, ce a je ka sai rago tun daga canjin sa. In kuma ka sai ka raƙumi ka kai martaban ka yanka raƙumi, ai sadaka ce, ka wadata mutane. Mutane na cikin wani hali ka yanka babba, wannan ya fi. Eh, eh, mutum mace ce za ta yi layya. A ba kitso abin nan, wanke dai gashi za a iya wanke gashi, amma wannan kaga kitso dama an san za a yage abubuwa da yawa. Tunda duk wanda ya kitso kan ko ije aka gyara masa gashi zai cire gashi da yawa a jikinsa. Amma wanka ana ɗan ƙaramin shehun tafihu. Amma duk wanda ya je kitso kam ai ya san dole za a zubar da gashi da yawa, dunkule dunkule za ga ana cire shi. To haka. Na'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Wa na'udhu bi rabbin nas, malikin nas, إله الناس، من شر الوسواس.